A ƙarshe dai Avacoin ya fashe, sai dai bai fashe yadda mutane suke zato ba. Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin abubuwan da suka faru yayin da aka yi launching Avacoin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Ƙarshe dai Avacoin ya fashe, sai dai yadda mutane suka saka masa buri ba a haka ya zo ba. Idan kun tuna a shirinmu na baya, mun kawo muku tattaunawar da aka yi tsakanin Ton da kuma founder na Avacoin, wanda ya bada tabbacin cewa Avacoin zai fashe a ranar da suka saka za su yi listing ɗin shi, kuma hakan ta kasance. Duk da cewa ba su yi listing ɗin shi a manya-manyan exchanges irin su Binance ba da kuma Bybit, sai dai ya zo ne a Bitget da kuma Bitmart, kuma a lokacin da ya sauka, ya sauka ne a wani farashi. Sai dai kasancewar yadda suka saba wa mutane alkawari, wannan abin ya dugunzuma mutane ta inda mutane suke ganin kamar sun yi wa mutane ƙarya. A lokacin da suke tattaunawa, sun sanar cewa za su ba wa mutane damar claiming free ba tare da mutane sun yi amfani da gas fee ba, kamar yadda ake ayyana wa sauran project waɗanda suke zuwa da damfara. Sai dai a lokacin da suka yi ƙoƙarin listing wannan abu, sun ayyana, sun gaya wa mutane ko kuma sun umarci mutane lallai sai mutum ya yi amfani da gas fee kafin a ce ya yi claiming a token ɗin shi. Wanda kuma idan muka duba a ƙarancin farashin da suka sake shi, za mu ga cewa abin da wasu suka yi earning a gaba ɗaya game ɗin bai kai adadin abin da mutane suka za su yi amfani da shi wurin siyan wannan gas fee ɗin da za su sauke wannan abun ba. Idan mutum zai yi amfani da gas fee na 2,500 a canjin Najeriya, ko kuma zai yi amfani da na 3,000 domin ya sauke shi, to za ka ga abin da mutum yake da shi a ciki bai taka kara ya karyar da zai kai naira 3,000 ko 2,500 ba. Wani za ka samu token ɗinsa idan siyar da shi zai yi, zai siyar da shi ne 1,600 da wani abu, domin wani dala ɗaya ya samu, wani kuma bai samu dala ɗayan ba ma, zero point something ne. Kaga wannan zai wa mutum wahala ya ga cewa bai samu kuɗin gas fee ba, kuma ya zo ya kashe kuɗi ya sauke abin da bai kai gas fee ɗin kuɗi ba. Wannan ya hana mutane claiming sosai, ta yanda mutane da yawa yanzu har yanzu nasu yana cikin Telegram ba tare da sun sauke shi ba, saboda suna tunanin yadda za su sa gas fee ɗin nan. Sai dai a shawarwarin da wasu mabiya suka bayar ko wasu masana suka bayar, sun ba da shawarwari cewa mutane su jira, su dakata da amfani da su dakata kafin su yi amfani da gas fee wurin sauke wannan abu wanda bai kai kuɗin gas fee ba, zuwa lokacin da ake ganin kamar wannan abun zai tashi. Idan ya tashi, mutane sun ga cewa ya kai adadin da ya haura kuɗin gas fee, to mutum zai iya saka kuɗinsa ya saka gas fee domin ya sauke shi. Sabida har zuwa yanzu masana ba su ba da tabbacin cewa shi wannan token ɗin zai tashi a kasuwa ba, ballantana a yi tsammanin zai zama wani abu daban. Sai dai har yanzu daga jiya zuwa yau abin yana tashi kaɗan kaɗan, kuma ta yanda ake tunanin in har abin ya ci gaba da tafiya a haka, to babu shakka Avacoin ko kuma Avatoken zai kai wani mataki da ake ganin zai tashi sosai, ba dai kamar yadda su Notcoin suka yi ba. A wannan sakin da suka yi ne ya sa mutane suka yi la'akari da farashin da aka sake shi. Mutane a da sun yi tunanin duk wanda yake da token 1,000 zai samu wani gagarumin kuɗi. Sai dai zuwa yanzu da suka sake shi, ya fito a duk token 1,000 naira dala ɗaya ne, a dala ɗaya ne. To kaga dala ɗaya a yanzu a canjin Najeriya ba ta fi naira 1,500 da wani abu ba, ina ga ba ta kai da 600 ba. To wannan abun ya ce wa mutane da yawa tuwo a ƙwarya, ta yadda mutane suka yi ta posting na barkwanci suna ayyana kansu da ba a kai su Dawanau ba, da ba a kai su Dubai ba, an kai su Dawanau. Wannan abu ya ƙayatar da mutane da yawa a cikin kafafen sadarwa. Sai dai wannan abu kuma ya yi ishara zuwa ga wasu projects ɗin waɗanda su ma suke ƙoƙarin tashi, ta yadda wannan da aka sa wa rai ya haifar da haka. TapSwap kuma ba a jin labarinsa. Da haka dai za mu ci gaba da bibiyar project waɗanda suke ƙoƙarin tashi domin mu ci gaba da kawo muku updates ko kuma abubuwan da ya kamata ku sani a harkar mining. Fatan kun ji daɗin wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu a shafukan sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Instagram. Muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Comment ɗinku shi yake mana recommending abubuwan da ya kamata a ce mu ci gaba da kawo muku. Mun gode.